Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu, a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi amfani kuma yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Excel. A cikin wannan darasi namu za mu koyi yadda za mu ƙirƙiri sheet, sannan kuma da kuma yadda za mu yi renaming na ita kanta sheet ɗin. So za mu iya ƙirƙirar, we can create sheet as many as we want. Bayan haka nan kuma za mu iya mu yi renaming na wannan sheet ɗin, mu sa mata sunan da muke buƙata. Like maybe idan ya kasance aikinmu ya shafi different sheets, so za mu iya ƙirƙirar su as many as we want, sannan kuma za kuma mu iya rubuta musu, mu ba su sunan da muke buƙata. So da farko za mu yi dragging na pointer namu zuwa nan a ƙasa inda aka rubuta sheet ɗin nan, sheet 1, kamar yadda kuke gani. Idan muka yi zo za mu like maybe bari mu fara ƙirƙirar wata sheet. Za mu danna wannan plus icon ɗin, sai mu clicking a kan shi. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun samu sheet 2. Da muna a sheet 1, yanzu kuma mun samu sheet 2. So ya za mu yi mu yi renaming ɗinta? Za mu yi right clicking. Idan muka yi right clicking, sai mu shiga a nan inda aka rubuta rename, then sai mu rubuta mata suna. Maybe like mu rubuta mata misali, like maybe bari mu rubuta mata maybe Jaiz. Ok, so kamar yadda kuke gani, then sai mu yi clicking enter. So kun ga sheet 2 ta koma Jaiz, while sheet 1 tana nan sheet 1. Ita ma za mu iya mu rubuta mata suna misali, kamar yadda kuke gani, let's say mu rubuta mata Excel. Ok, so sai mai clicking akan enter. So kamar yadda kuke gani, ita ma sunanta ya canza. So wannan ita ce hanyar za mu yi ƙirƙiri sababbin sheet da kuma yadda za mu rubuta ma sheet ɗin tamu suna. So this is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba.